Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani abu guda ɗaya ne tilo wanda za ku riƙe shi matuƙar kuna son Allah subhanahu wa ta'ala ya biya muku buƙata. Wannan abu shine babban sirri ko makami da za ka riƙe matuƙar kana so ko kina so buƙatar ki ta biya, kana son buƙatar ka ta biya. Menene wannan abu? Shine ka yi ƙoƙari ka ɓoye sirrinka a lokacin da kake neman wani abu ko kake son wani abu ya tabbata. Ko alama ko da wasa, madumtu ba iyayenka ba, madumtu ba iyayenki ba, madumtu in ma malami ne ba mafi aminci gare ka ba a cikin malanta, kada ka kuskura ga duk wani abu da kake so ya tabbata ka bayyanar da wannan abu ga waninka. Domin duk lokacin da ka bayyanar da wani abu da kake so ka yi a zahiri ga waninka, kamar ka ce kada abu ɗin ya kasance ko kada abu ɗin ya faru. Da yawa abubuwa da dama sun ruguje, sun ƙi faruwa, sun ƙi kasancewa sakamakon bayyanar da son faruwarsu. Amma duk lokacin da aka ɓoye abu, to likely ana gab da a samu wannan abu. Zan kawo muku hadisai guda biyu. Hadisi na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Utlubu injaza hawaijakum bil kitman fa inna kulli dhi ni'matin mahsud." Ku nemi cin nasarar buƙatocinku da ɓoyo. Duk wata nasara, duk wani abu da kake nema a duniya ko me shi, to nemi tabbatuwarsa da ɓoyo, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa inna kulli dhi ni'matin mahsud, domin kowane ma'abucin ni'ima yana tare da mahassada. Mu duba mina sunna, Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine hadisin mu na biyu, inda ke cewa mu ɓoye neman aure amma mu bayyana da aure. Lokacin da kake so ka nemi aure, ka ɓoye, kar ka bayyanar. Kar ki zo ki bayyanar da wanda yake neman ki, musamman a wannan fi zamani na haza, a cikin wannan zamanin mu na social media. Wai ga wanda zaki aura a yanzu. Hatta waɗanda suke ƙoƙarin bayyanar da mazajensu a social media, su kansu wannan fa kuna sakaci, kuna kuskure. Wallahi tallahi, abin da kike so kamata ki alkanta shi, ki kimanta, ki ɓoye wannan abu. Duk wani abu mai daraja ai ana ɓoye shi ne, ana ɓoye sa ne. Shi yasa addinin Musulunci bai yadda da bayyanar da matanmu su zamanto irin gama gari ba. Ai mace mai daraja ce, mace mai daraja ce, ɓoye ta ake. Ba ana kawo ta kasuwa ba ne, ba ana kawo ta kan titi ba ne, ba ana kawo ta kan social media ba ne. Wannan baya daga cikin tarbiyya da ɗabi'a ta addini da ɗabi'a ta mu ta Hausa Fulani. Tare da fatar Allah ya biya mana dukkan buƙatocinmu, kuma Allah ya kare mu da kariyarsa. Bisir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Assalamu alaika ya Rasulallah.